أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا. Wannan taro mai albarka, taron da aka yi saboda Allah tsinsa, babu wani garadi a ciki in ba Allah ba, sai mu ce alhamdulillah. Wannan ɗaya ne daga cikin ayyukan maulanmu ga wasu zamaninmu a Shehul Haji Ibrahim Inyas, wanda muka taru saboda tunawa ba don mun mance ba da irin alkhairin da Allah ya kawo mana albarkar bayyana shi a wannan zamani, da kuma Allah ya ajiye mu sai da ya bayyana sannan muka shigo duniya, sai mu ce alhamdulillah. Kuma alhamdulillah, muna cikin jihar Kebbi, inda nan ne aka ba shi itaciyar faila ruwa dan abinci ne na aka aza tukunyar dafa faila a wannan ƙasa tamu a garin Jega, wurin shugaba mai girma Shehu Ibrahim da Haruna Jega. Na'am, ko ma ka ce kada wuyin ƙauna fi yuriya da aka ba mamaki da ma ana zuwa hili a zo a ga abin da aka yi a koma inda ake, da mun roƙi a ce ya zo a yi taron maulidin nan da shi, saboda ya ga irin itaciyar da suka shuka da kuma irin 'ya'yan da ta yi yanzu. Na tabbata cewa Balaraba da zai dawo, to daɗi zai kure shi ya koma inda ya to, saboda ta yadda yake ya gamsu da abin da yake, kuma nan ya gamsu da irin abin da suka shuka. Yan ko ba komi, mun shiga cikin abun nan da maza Allah ya wasu shi da shi, ya bushara da shi cewa akwai wasu mutane gobe kiyama, su ba annaba ba, su ba shahidai ba, amma suna da kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda annaba da shahidai suna burin ina ma dai a ce su ne su. Inda kamar da saba gaya muna, wani balarabe ya durkusa ya ce, "Ya Rasulullahi, sifhum lana, sifanta mana su." Ce mutane ne daga ƙasashe daban-daban, wurare daban-daban, ƙabilu daban-daban, suka taru wuri ɗaya, ba abin da ya tara su illa son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan suna ƙarƙashin inuwa al'arshi kusa ga Allah har a gama hisabi. Dama za a kirawo aljanna ta zo wurin hisabi, su shiga cikin aljanna su wuce, ba magana hawan siraɗi. Sai an je aljanna ana labarin wahalar siraɗi, sai mu dinga cewa ina ma siraɗi yake, mu ba ta nan muka biyo ba. A yi ta mamaki, saboda muna inuwa al'arshi, mun shiga aljanna, kawai sai mu a gan mu aljanna wurin zamanta. Alhamdulillahi, tun daga malamai da yawa an faɗa, ko da ɗayan su za mu yi burin mu ji ko da kalma ɗaya gare shi don mu amfana. Ba zan tsawaita ba, zan bar hili ga waɗanda aka ce za su yi magana su ma ko da kalma ɗaya. Amma kan da ba da abin magana, akwai ranar ƙin dillanci, wai ran da rigar sarki ta ɓace. Ran nan kaga dillalai su za a kamo a tuhuma, in ma duka ne su za a doka, sai an gano inda rigar sarki take. To akwai rana mai zuwa inda za mu haɗu da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Gashi ga Shehu Tijjani zaune radiyallahu ta'ala anhu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Allah shi ke hisabi. A nan wurin Shehu Ibrahim ya san nashi, wanda ba nashi ba ko ya shigo inda shi za a yi. To za ka yi ƙoƙari ka zama na Shehu da gaske, kada sai an ta inda aka son Shehu ya ce na san ka, ya miƙa ma Shehu Tijjani, ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce a buɗe maka aljanna. Kada a zo nan ka zo kana Shehu ga ne ta ni kai ba na ba ne, ban san ka ba. In Shehu ya ce bai san ka ba, lahira gaban Allah, gaban manzon Allah, gaban Tijjani, ina za ka zo ka kama kawa? To Shehu Waɗannan almajirai ne za ku yi daga bakin ko Malam Aminu ko Malam Mansur ko shi Malam Abdullahi gaya muku da kai ne. Tun daga nan Shehu ya faranta, ya ce ga nawa ga wanda ba nau ba. To kuma ba a shiga aljanna sai Shehu ya tsarkake ka, ya ce eh, wannan na cikin su. To kuma in ya gane ba ka ce, kuma ya san wanda a ciki, ya san wanda bai ciki, ba ka da inda za ka dawo ka gyara ka zama da Shehu. Da haka tun daga nan ka tambayi malaman ya na Shehu yake, bi asifan na Shehu, sai ka riƙa. In ya so in ka mutu zuwa aljanna da zuwa waje, wani barka da zuwa, kayi so, ai wannan namu ne, Shehu Tijjani, ya Rasulullah, wannan namu ne, Allah a buɗe mai aljanna. In ko ka zo kana ta shirme, kana shiga ana Inyas Inyas, ba sallah, ba kiyaye shari'a, ga shaye-shaye. Yanzu nan wurin nan wani ya ji ana zara Hassan ɗin shi, Hassan a hito da jiya jiya, yamma zai riƙe hannun wannan mugun ya saki hannu. Nan ga Malam Usman ya ji ana lalaban mai, an ga gilas an aza ko kuɗi ne, kuma da Inyas Inyas Inyas, kuna ta zikiri kamar da gaske. Shi ko Allah na kallon zuciyarka, kai ba na shi ba ne. Da haka mutum ya san tun daga nan a za a yi Shehu ya gane shi da zuwa cewa da barka da zuwa. Allah ya sa mu samu wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Dakta ya ce a faɗi mabiyan Shehu ko kuma inda Shehu yake tare da su. To Shehu ya faɗa a risala Muntakim: man arada an yakuna ma'i falyasluk tariqi fil aqwali wal af'ali bimtithal al awamir wa ijtinab an nawahi. Wanda duka son ya zama yana tare da ni, to ya bi hanya ta wajen aiki da zance, shine ya kama umarnin Allah, ya ba abin da Allah hana. Iyakar ta kenan. Dokta, bismillah.